Mutane nawa ke cikin ƙasar nan da suka fi ka arziki? Mutane nawa ke cikin ƙasar da suka fi ka mulki? Hajiya, bar takaman kina da kyau. Mata nawa an ka binne cikin kabari da suka fi ki kyau, suka fi ki arziki, suka fi ki zannuwa, suka fi ki gwalagwalai na zinariya? Duka sun tafi.
Illallah.
Idza kunta fi izzin, wai in kana tafiya kana wani takama, wa khirzin, in kana tafiya ana tattarewa, in kana zuwa ake bayina, kamar mun ce Allah su wane ne? Sai ce alladhina yamshuna alal ardi haunan. Kaga siffan su guda, wai su ke tafiya kan doron ƙasa da zaddaku da ladabi da kaskatar da kai. Za ka same shi ga arziki, amma yana tafiya kamar shi talaka ne, bai damu da komai ba. Ga ilimi Allah ya bashi, amma yana kaskatar da kansa. Ga sarauta Allah ya bashi, amma yana kaskatar da kansa. In ka ga mutumin da ke da arziki, ga ilimi, ga matsayi, amma ka same shi yana da tawadu, tawadu, yana aje kansa. In an ce ka aje kanka ƙasa, ba wai ka aje kanka kuma mutane su rena ka ba, ba wannan ba. A'a, kana da tawadu, ka aje kanka ƙasa, baka ganin abin da Allah ya baka. In Allah ya baka gidaje ne, baka damu da gidajen ba. In Allah ya baka motoci ne, baka damu ba. Za ka same shi mutawadi, ya zo ya zauna cikin talaka, ya yi fira da talaka, ya ci da talakoki, ya yi harka tare da talaka. Jama'a, alaman bawan Allah kenan. Ke sa in kana tafiya kan.